Eh, nishaɗin kowa, shirin yau da gobe, nishaɗin kowa, tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum. Su ne Sila kashi na 15. Haka kawai ta tsinci kanta da sanyin girki, hakan ya sa ta shiga kicin, dama akwai komai, ta dafa musu jollof ɗin kuskus da ya ji busasshen kifi. Bayan ta kammala, ta je ta yi wanka, ta shirya cikin riga da siket na atamfa, ta fito da kallabi a hannunta, tana zuwa falo yana dawowa daga masallaci. Kafe ta da idanu ya ta yi masa kyau. Kin yi sallah? Kamar ta masa baka, sai kuma ta kasa, ta tsinci kanta da bashi amsa. Na yi. Bari na ɗauki ki na je na siyo mana abinci. Zama ta yi akan kujera tana faɗin. Na girka, gashi can akan dining na ajiye maka. Murmushi ya bayyana akan fuskarsa. Na gode. Allah ya miki albarka. Idan ban takura ki ba, ki kawo min nan. Ban jin daɗin zaman dining saboda ƙafata. Kanta kawai ta gyaɗa. Zama ya yi ƙasan kafet. Bayan ta gama kawo masa har ruwa, ta koma ta kwanta kan kujera. Buɗe kular yayi, wow, wannan ƙamshi haka, tun kan na ci har yawuna ya tsinke. Kin ci abinci? Bayan zan ci ba. Me yasa? Ban jima da shan shayi ba. Kansa kawai ya gyaɗa. Yana cin abincin idanunsa kanta, kasancewar idanunta rufe yake, hakan ya ba shi damar kalle ta sosai. Bayan ya gama cin abincin, ya ɗauki kayan, sannan ya dawo ya zauna yana faɗin. Barakallah, kin iya girki. Na gode, Allah ya miki albarka. Na ga kitson ki ya kwana biyu. Ki shirya gobe na kai ki salon. Ji yayi ta yi shiru. Ko kin yi bacci ne? Buɗe idanunta ta yi sai hawaye. Ya ilahi, Zainab, kuka kuma? Na miki wani abun ne da ya ɓata miki rai? Kaina ne yake ciwo tun jiya, yanzu kuma sai ƙaruwa yake kamar zai cire. Bai kyauta min ba. Tun jiya baki da lafiya, shine kuma ba za ki faɗa mini ba? Ya yi maganar yana ƙarasawa wajenta, zama ya gefen kujera yana dafa kanta. Sannu, tashi mu je asibiti. Ni a'a, zai da yunƙurin hararwa ne ya taso mata, ya sa ta tashi da gudu zuwa uwar ɗakinta. Kafin ta kai ban ɗakin har ta fara. Riƙe ta yi yana yi mata sannu, sai da ta gama ya ja ta zuwa ban ɗaki ya wanke mata fuska. Ganin rigarta ta lalace ya sa ya cire mata har siket ɗin, ta zauna daga ita sai gajeren wando da rigar mama. Ko za ki watsa ruwa? Cikin karkarwar sanyi ta ce, a'a, sanyi nake ji. Ɗaukar ta ya kai ta kan gado, ya kwantar da ita, ya lulluɓe ta da bargo, ya kashe AC. Sannan ya je ya gyara wajen da ta yi aman, ya wanke tufafi. Ya samu tana karkarwa har haƙoran tana yin kaf-kaf. Sannu, na kira likita ya zo ko za ki daure mu tafi asibiti? Na fi nutsuwa da hakan. Hawa ta cikin shi ta kwanta, rungume ta yana yi mata sannu. Ki daina kukan nan, zai sa kanki ya ƙara ciwo. Jikinki ya yi zafi sosai. Bari na samu ƙyalle na sa ruwa na daddanna miki jikinki kafin likita ya zo. A'a, ta faɗa tana ƙara shiga jikin shi. Zuwan likita ne ya sa shi janye ta, sai da ya sa mata riga sannan ya sa likitan ya shigo. Bayan ya duba ta ya mata allura sannan ya bata magani yana faɗin. Zazzaɓin cizon sauro ne. Insha Allah zuwa anjima zai sauka. Na gode. Tare suka fita, jim kaɗan ya dawo. Har yanzu juyi take tana riƙe kanta. Janyo ta ya jikin shi sai sanni yake yi mata. Da daddare suna zaune ya sa ta gaba yana lallaɓa ta ta sha magani. Ni ba na son magani. Haƙuri za ki yi ki sha. Zama da ciwo ba daɗi. Ina zuwa. Tashi da sauri ya je wajen firij ya ɗauko lemon mango ya kawo mata. Kinga, ki sha maganin. Kina sha sai ki sha wannan. Shikenan ɗacin ba zai zauna miki a baki ba. Da lalami ya samu ta sha maganin, sannan ya bata abinci, da ƙyar ta ci kaɗan ta ce ta ƙoshi. Bai matsa mata ba, kwashe kayan yayi ya dawo ya zauna kusa da ita yana faɗin. Ko akwai abin da kike so na je na siyo miki? Girgiza kai ta yi tana mai kwanciya a jikin shi. A haka ta yi barci, a hankali ya ɗauke ta ya kai ta ɗakin shi, bayan ya kwantar da ita ya shiga wajen wanka. Yana sa rigar barci ta farka, cire rigar jikinta ta yi, ta ɗauki remote da yake ajiye gefen filo, ta ƙara ƙarfin AC saboda zafi take ji. Bata kawo komai a ranta ba, ta gyara kwanciyarta.
Bayan ya gama shirin bacci ya kashe fitilolin gidan, sannan ya dawo ya kwanta tare da janyo ta jikinsa. Bacci ya ƙaurace wa idanunsa, duk yadda ya so jurewa da danne zuciyarsa hakan ya gagara. Zaune take a ƙasan gado tana gunjin kuka, ya rakuɓe gefe kamar marar gaskiya. So yake ya je lallashe ta, sai dai tsoro ya sa ya kasa zuwa gare ta. Shafa sajen fuskar sai, "O Allah, me yasa na kasa haƙuri, na kasa danne abin da nake ji? Gashi na yi abin da ban yi niyyar yi ba, yanzu ta ina ma zan so lallashinta?" Cikin tsoro ya zo ya zauna dab da ita, zuciyarsa na dukan uku uku. Na yi matuƙar farin ciki irin wanda ba zan iya misaltawa ba, ba kuma zan taɓa manta wannan rana ba a tarihin rayuwata. Ya kai hannu zai taɓa ta, ta yi saurin kaucewa, tana ja da baya, kallon tsoro take yi masa. Ki haƙuri, na kasa riƙe kaina ne, shi yasa har na kai gare ki. Ki haƙuri kin ji don Allah. Janyo bargo ta yi ta lulluɓe jikinta, ta yunƙura da niyyar tashi, zafin da ta ji ne ya sa ta koma ta zauna tana ƙara fasa kuka. Banɗaki ya shiga ya haɗa mata ruwa masu ɗumi, ya dawo ya ɗauke ta, ba ta da wani zaɓin bayan bin shi. Da safe ya shigo ɗakinta ya samu tana bacci, sai busasshen hawaye a fuskarta. Saukar da ajiyar zuciya ya yi, so yake tashe ta, sai dai yana jin tsoron kar ta tashi da rigima. Gashi bai da wani zaɓin bayan ya tashe ta. Zama ya gefen kanta, ya kai hannu zai taɓa ta kuma ya janye. "Zainab, Zainab." Buɗe idanunta ta yi tana kallonsa ba tare da ta ce da shi komai ba. Ki haƙuri na tashe ki daga bacci. Likita ce ta zo za ta duba ki. Juyawa ta yi ta bashi baya tana magana cikin muryar kuka. Ni ban so, ka ƙyale ni na mutu. Ai dama hakan kake so, shi yasa ka min mugunta. Kwantowa ya yi ta bayanta ta dinga kici-kicin ƙwatar jikinta, amma ta kasa. Ɗora kansa ya yi saitin wuyanta. Waye ya faɗa miki mugunta ce? Har abada babu haka a tsakaninmu. Ki haƙuri ta zo ta duba ki. Na tuba, ba zan sake ba kin ji ko? Idan ma kina so zan kama kunne na. Idan har za ki huce har ma tsallen kwaɗo sai na yi. Za ka yi alkawari akan abin da ka faɗan? Me na faɗa? Ba za ka sake ba. Janye jikin shi yayi ya zauna idanun salimshe. Ka yi shiru. Buɗe idanun sa ya ɗora kanta yana faɗin. Na ji, zan baki amsa idan kin bari an duba ki. Ka tabbatar? Gyaɗa mata kai yayi, shikenan na ji. Murmushi yayi yana faɗin. Za ki iya zuwa mu je falo ko na shigo da ita? Sakowa ta yi daga kan gadon kanta babu kallabi, hakan ya sa ya ɗauki hijab ɗinta da ta yi sallah ya sa mata. Sannan ya riƙo hannunta suka fito falo. Sannu ko Zainab, Dakta Lare ta yi maganar fuskar ta sake. Yawa, ina kwana? Lafiya lau. Yaya ko za ka ba mu waje? Oke ba damuwa. Ya faɗa yana mai tashi tsaye. Harabar gidan ya tafi bayan ta gama duba ta, ta rubuta mata magani ta ce, ki kwantar da hankalinki, babu wata matsala. Kawai ki daure kina zama cikin ruwa masu ɗumi kuma ba sosai ba. Sannan ki dinga tsarki da ruwa mai ɗumi, a hankali za ki daina jin zafi. Gyaɗa kai kawai ta yi don wata irin kunya take ji yadda ta kalle mata jiki. Tashi ta yi tana faɗin, zan ba yaya takardar magani idan an siyo ki dinga sha a kan lokaci. Zai taimaka miki wajen saurin warkar da wajen da cire zugi. Na gode anti, ba damuwa. Allah ya baki lafiya. Yana tsaye yana waya, ganin fitowarta ya tsinke kiran ya je wajen. Har kin fito? Eh, gashi sai a siya mata magani ka kuma tabbatar da tana sha a kan lokaci. Insha Allah, na gode sosai. Sannan kuma yaya, a yi haƙuri a ɗaga mata ƙafa har ta samu sauƙi sosai gudun wata matsala. Zungurin ta yayi yana faɗin. Yarinyar nan kin raina ni ko? Kar ki damu. Za a kiyaye lafiyarta. Ta fi min komai. Ato, yaya na san ku maza ba ku da haƙuri. Bare idan kun gansu matasa. Yarinyar nan ko sai na mazgi bakinki. Mu je na raka ki mota. Dariya ta yi suka nufi wajen motar yana faɗin. Tunda muka je asibiti duba jikin Baffa, ban sake samun damar zuwa gida na duba shi ba bayan fitowarsa. Amma dai mun yi waya, ya ce jikin da sauƙi. Gaskiya da sauƙi sosai, kawai dai ƙafar ce har yanzu yana yawan ƙorafin tana damunsa. Allah ya ƙara sauƙi. Ciwo idan ya haɗa da tsufa sai haƙuri. Wallahi kuwa Ta faɗa tana buɗe mota. Na gode sosai, ki gaida yara, za su ji insha Allah. Kwance ya same ta kan kujera, tana ganin sa ta turo baki tana kawar da kanta gefe. Murmushi ya yi ba tare da ya ce dai ta komai ba, ya je ɗakinsa, jim kaɗan ya fito da kiɗin mota a hannunsa. Zan je na siyo miki magani na dawo. Akwai abin da kike so na to miki da shi? Tashi tai, ni na gaji da kwanciya. Zan bi ka. Na zo. Fuskar sa sake ya miƙa mata hannu, miƙa masa nata ta yi, dama da hijab a jikinta. Tuƙi yake, sai dai kusan hankalinsa na kanta, sai murmushi yake. Ba zan ɓoye miki ba. Ina cikin farin ciki, ina ji na tamkar ina wata sabuwar duniya. Dalili? Ta masa tambayar, idanun tana kallon hanya. Abin da na fara cire rai da shi ne, sai gashi ya zama nawa. Ki faɗa abin da yake ranki. To ni me zan faɗa? Ni kaina ba na ce ga ainihin me nake ji ba. Ni ban ma san me yake damuna ba. Duk wani iri nake ji na. Na rasa dalilin haka. Maganarsa ce ta katse mata zancen zucin da take. Zan so na ji wani abu daga bakinki. To ni me zan ce? Ni ma dai ban sani ba. Shikenan, hakan ma ya mun, na kuma gode. Karya da kan motar yayi ya hau kan babban titi yana faɗa. Wata mai fita zan tafi ƙasar Turkiya akan wani kasuwanci na. Za ki raka ni? Shiru ta yi, ta ma rasa me za ta ce. Kin yi shiru? Eh, ta tsinci kanta da amsa masa ba tare da ta shiryawa hakan ba. Hannunta ya riƙe yana murzawa, wani irin abu na masa yawo a jikinsa, jinsa yake kamar a mafarki. Bayan sun sai magani ya biya ta banki, ba jimawa ya fito, sai da ya musu sayayya sannan suka dawo gida. Tunda suka dawo bai kuma fita ba, sai tarairayar ta yake, ko ɗan motsi ta yi ya dinga tambayar ta menene wani abin take so. Duk sai take jin ta wani irin yanayi mai wuyar fassarawa. Bayan sun yi sallar isha ya sa ta gaba sai ta ci abinci, ko na baki a baki. Haba, sai ka ce wata yar bebi. Yar bebi ce mana, ko so kike na tauna na baki a baki? Da gudu zan yi. Dariya ta marar sauti, shi ma ya mayar mata da dariyar yana faɗin. Ban san wani irin so nake miki ba Zainab, amma ina jin ki a raina fiye da yadda kike tsammani. So irin wanda baki ba zai iya faɗa ba. Ina ma zan iya buɗe miki zuciyata, da na buɗe don ganin irin girman matsayin da kike da shi a wajena. Kafe shi ta da kallo, hawaye suka zubo mata, da sauri ta faɗa jikin shi. Ka yi haƙuri, ni ban san me ya shiga rayuwata ba, na dinga yi ma abin da na yi, ban san me yasa ba, amma ina matuƙar nadama. Kukan ya isa haka, ban taɓa riƙe ki ba a raina. Abin da kawai nake ɗauka nake kuma sawa a raina ƙuruciya ce, wata rana za ki daina. Duk da dai lokuta da yawa nakan shiga komar kokwanto da sarewar gwiwa akan anya za ki daina. Alhamdulillah, yau gashi komai ya wuce, ina matuƙar farin ciki irin wanda ba zai misaltu ba. Kasa magana ta yi sai kwanciyar da ta yi a jikin shi, wani irin abu take ji yana ratsa zuciyarta, ɗago ta yi daga jikin shi. Daure ki ci abinci, kai ta gyaɗa masa. Kwanci take cikin jikin shi, idanun ta rufe kamar mai yin bacci. Ina mai ƙara baka haƙuri, ka yafe min don Allah. Ɗora hannun sai a kan bakinta, ba na son na sake jin hakan daga bakinki. Komai ya wuce, sai na fi samun nutsuwa idan har ka ce ka yafe mini. In dai ni ne, Allah ne shaida na yafe miki duniya da lahira. Ban taɓa zama da baƙin cikinki ba har zuwa wannan lokacin. Koyaushe ni mai miki uzuri ne akan komai. Na gode sweet baby na. Janyo ta ya sake yi yana faɗin, don Allah sake faɗa na ji. Dariya ta yi tana sake maimaita suna. Kai bakin shi ya yi sai tunkunnanta yana hura mata iska. Zai yi magana suka ji tsayuwar mota da mamaki. Janye ta yi daga jikin shi yana faɗin, suwa yanzu da daddaren nan kuma? Ko baki muka yi yanzu da tsohon daren nan? Ina zuwa, bara na duba na gani. Riƙo hannunsa ta yi tana kaɗa kai. Tsoro nake ji, kar ka tafi. Shafa fuskar ta yayi yana faɗin, ki kwantar da hankalinki. Ba wani abu ba ne ba. Ba mamaki maƙotanmu ne suka dawo daga tafiya, ba a gidan nan ba ne. Zan duba ne kawai. Gyaɗa kanta ta yi idanun kansa har ya buɗe ƙofa ya fita. Haka kawai ta ji ta kasa nutsuwa, ta biyo bayan shi. Turus ta yi lokacin da idanunta suka sauka kansu, zuciyarta ta dinga bugawa da sauri da sauri. Maza ki koma ciki Zainab, ya faɗa cikin rawar murya. Kasa tafiya tai, Zuwa ta rungume shi ta baya. Daga ɓangaren sa Hafsat kuwa nuna shi ta yi da ɗan yatsa tana faɗin, "Ka san Allah Amir, ka fita daga idona na rufe. Dama da jimawa na gama ganin take-takenka. Kallon ka kawai nake." Gyara zaman sai fuskarsa ɗauke da damuwa. "Momi, idan har aka ci gaba da tafiya a haka, tabbas lamarin ba zai haifa mana ɗa mai ido ba. Ya kamata mu fuskanci gaskiya, kar son zuciya ya sa mu. Amir, maza ka tashi ka bani waje. Kuma wallahi kar na ji ko na ga ka sake yin wannan zancen. Ba wai da ni ba, ko da waye ma ban yarda ba." Numfashi ya ja ya furzar da ƙarfi, Hafsa ya bar falon ya tafi ɗakinsa. Sai Safa da Marwa yake, kalaman Daddy ne suke dawo masa tamkar a yanzu yake furta masa. "Ku mutunta ta a gaban idona ko bayan idona, shine alfarmar da nake nema ko bayan ba raina." Rike kansa yayi da yake juya masa, ya ma rasa wannan irin kalar tunani zai yi. Me ya kamata na yi ne? Tsaki ya yi, kiɗin motar shi ya ɗauka ya bar ɗakin. A guje ya fita gida. A harabar gidan suka haɗu da ita za ta shiga mota. "Kai kuma daga ina haka kamar wanda aka jefo?" "Anti Laila, wajen ki na zo." "Na sani ai, me yake tafa da kai?" "Ki haƙuri, kin san dai duk firar da kuke da Momi na ji ko?" "Na sani, sai kuma aka yi me?" "Ba zan iya ci gaba da rufe bakina ba, zan buɗe bakina." Hararsa ta yi kafin daga bisani ta ce, "Dama na sani za ka aikata, to wallahi ka ji ni da kyau, rufe bakinka shine alkhairi a gare ka. Akasin hakan kuma." Ta yi kwafa tana kaɗa kiɗin mota. "Maza ka kama gabanka, ka san inda dare ya yi ma." Kifa kansa ya jikin sitiyarin motar, hawaye ne suka dinga zubar masa. Tabbas idan har na bar wannan sirrin, na ci amanar Daddy. Na ci amanar abin da ya faɗa gami da amaryarsa, wanda nake kallonsa a matsayin wasiya. Dole ne na yi wani abu. Tashin motar yayi ya bar unguwar ba tare da ya san ina ya nufa ba. Tuki take tana waya. "Hafsat, Amir na shirin warware mana aiki fa." "Kenan ya zo wajen ki ko?" "Eh, ya zo. Na fatattake shi. Sai dai ina jin tsoro." "Bar shi da ni. Zai same ni ne. Zan ja masa kunne sosai. Ki kwantar da hankalinki." Shikenan. Duk yadda kuka yi, ki kira ni ko a waya ne. Ba damuwa." To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Ku tura da mu shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.